Inda ba mu shiga ba akan wannan tsarin na Sanata Rufa'i Sani Hanga, ko ba gaskiya ba? To ina so a tabbatar da mutane korafi yayi yawa akan ka, musamman da ake gani Kano ta Arewa, Kano ta Kudu, ana musu abubuwa daban-daban. Kaga mutum an bashi injinan ban ruwa, an ba mutum taki, an ba mutum mashin, amma kai Sanata Rufa'i Sani Hanga ba mu san kana ina ba. Saboda haka zo ka taimaki al'umma. Kuma ina so amfani wannan dama, Magaji, na ji ka zo kana wasu maganganu ka sanin ba ni.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na farko muna gode wa Allah, kuma ina so in kira ga mutanenmu cikakkun 'yan Kwankwasiya. Na farko, duk wanda kaga an ɗauki matsayi an bashi a wannan tsarin Kwankwasiya ko kuma an bashi takara, to an bashi ne domin ya taimaka wa al'umma. Amma ba za mu yarda da wannan tsarin a zo a ɗauki matsayi a baka ko kuma a ɗauki takara a baka, domin na mai tabbatar ma duk mutumin da ya ce ya ci zaɓe a jihar Kano ko kuma an bashi wani matsayi a jihar Kano, to ba wai iya shi ta ba ta sa aka bashi ba, an bashi ne domin ya taimaki al'umma. Saboda an kaɗa ka ɗauko tsarin Kwankwasiya a yanzu zancen da ake ciki, akwai mutane daban-daban wanda aka ɗauki matsayi aka bashi a jam'iyyar APC, amma sun samu nasara akan yadda suke taimakon al'umma daban-daban. Musamman mu Kano Central muna da wannan kalubalen, saboda mu Sanata Rufa'i Sani Hanga an zo duk wani abu da ya kamata a yi ma akan wannan tsarin an yi ma, amma kuma mu san kana ina ba. Ya kamata ka fito ka taimaki al'umma, duba da irin yanayin yadda za ka ga Abdulrahman Kawu Sumaila yadda yake taimaka al'umma. In ka ɗauko Kano ta Arewa yadda ake taimako akan wannan tsarin, to ba za mu yadda da wannan tsarin ba. Ya kamata Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da dukkan wasu wanda suke da ruwa da tsaki a sami Sanata Rufa'i Sani Hanga a gaya mai zo ya taimaki al'umma, domin shi ya san halin da ake ciki akan wannan tsarin. Amma ka duba Abdulrahman Kawu Sumaila, ko kana son shi ko ba ka son shi, dole ka yaba mai saboda irin abubuwan da yake yi. To ya kamata Injiniya Abba Kabiru Yusuf da Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ku nemi irfa Sanata Rufa'i Sani Hanga, ku tambaye shi shin ya san halin da mutane suke ciki ko bai sani ba.
Amma kada a ce kun yi gajen haƙuri, duba da yanzu aka fara tafiyar kuma an ga ya fara tallafawa wasu, musamman ɓangaren tallafin karatu.
Yau ɗan jarida, wannan tsarin taimakon da i gaskiya bai ba, saboda ina son tabbatar ma mutum 100 i taimaka akan wannan tsarin, ko ɗan majalisar jiha wallahi zai iya taimaka mutum 100 akan wannan tsarin ake magana. Yanzu ka ɗauko Abdulrahman Kawu Sumaila, ko kana son shi ko ba ka son shi, dole ka faɗa saboda irin abubuwan da yake al'umma wanda yake yanzu. Kai ina son tabbatar ma Barau Jibrin Maliya dole ka yi ba mai, ko kana son shi ko ba ka son shi. Yanzu ka ɗauko Rabban ma ya baro Kano ta Arewa ya taho portfolio ka gaba na Kano Central, yanzu ya shigo ina raba mutane taki, yana haka foundation daban-daban akan ta yaya zai taimaki al'umma.
Wasu za su ce kamar kun yankan hanzari, duba da watakila a ƙasa akwai wasu tsare-tsare da yake gudanarwa.
Ina so in tabbatar ma tun da aka yi kwana 100, duk wasu irin tsare-tsare da ya kamata a ce yau ya zo da su, ya kamata a ce ya zo da su, ya zo ya taimaki al'umma kan wannan tsarin. Kar ka manta fa akwai lokacin da ya takara fa wasu da yawa ta suke bai da kuɗi, saboda haka ba zai ci zaɓe ba. Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ya yarda Allah ne mai yi. Mutanen Kano Central suka ɗauke shi hannu biyu, suka zo suka ce kowa ya da kuɗi za su zo za su yi abubuwa kan wannan tsarin wanda ke samu nasara in Allah ya so yarda, kuma Allah ya zo ba nasara kan wannan tsarin. Kuma sannan ka da Abuja ka ce ma baka nan, ka tafi wata ƙasa wadda bamu san me kai ka ba. Da ne na san kalau kake, amma yanzu an ce kafar ka ciwo take yi. Ina son tabbatarwa da Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da dukkan wani ɗan Kwankwasiya mai ruwa da tsaki, ina mai bada shawara tun yanzu a zo taimaki al'umma, saboda wannan tsarin fa ba wai jam'iyya ake ba, yanzu mutum ake yi. Saboda haka mu ba ruwan mu, duk mutumin da ba daidai ba za mu zo mu faɗa al'umma ya zo ya taimaki al'umma.
Kada a ce watakila ko bai fito ya yi muku yayyafi ba, wancan taimako da yake yi na gina al'umma kuke ganin yayi ba daidai ba.
Ina so in tabbatar ma da ya gina al'umma, mu za mu zo mu faɗa, an muka tallansa ba inda mu shiga ba akan wannan tsarin na Sanata Rufa'i Sani Hanga, ko ba gaskiya ba? To ina so a tabbatar da mutane korafi yayi yawa akan ka, musamman da ake gani Kano ta Arewa, Kano ta Kudu, ana musu abubuwa daban-daban. Kaga mutum an bashi injinan ban ruwa, an ba mutum taki, an ba mutum mashin, amma kai Sanata Rufa'i Sani Hanga ba mu san kana ina ba. Saboda haka zo ka taimaki al'umma. Kuma ina so amfani wannan dama, Magaji, na ji ka zo kana wasu maganganu ka sanin ba ni. Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba sa'an ka ba ne, ba sa'an yin ka ba ne, mu kanmu ma mun fi ƙarfin ka, kuma wannan kuyakuyan da kake turowa ba za su iya ba, an kuma za su iya in sun shirya mun shirya. Kuma a tsarin Kwankwasiya ina so amfani wannan dama na yaba wa Injiniya Abba Kabiru Yusuf, duba da irin wannan aikace aikace da ke a jihar Kano. To ina so in tabbatar da cewa Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wannan abubuwan da kake yi mutanen jihar Kano suna ma san barka. Duk inda ka shiga jihar Kano addu'a ake ma mata da maza. Saboda nake so amfani wannan dama, akwai mutanen mu waɗanda suka zo cikin wannan tsarin suka ɗauko dukiyarsu Suka zuba kan wannan tsarin. Ya kamata a kowane suke zuwa su kawo a wanda ake appointment, in an kawo sunan mutum a tsaya a binkita abu, shin wane ya cancanta a yi mai matsayi ko bai cancanta ba? Shin lokacin da ake gwagwarmaya ta yaya za a samu nasara? Wane wace irin gudunmawa ya bayi? Yanzu ka gani a Madobi Local Government akwai irin su Alhaji Muntari Kwankwason Kaduna, su suka zo suka ɗauko dukiyarsu suka kashe akan wannan tsarin, amma an zo an yi appointment wanda yake su ya kamata a ce su ne na gaba gaban wanda ya kamata a ɗauki matsayi ya ba su akan wannan tsarin, amma an manta da su. Idan ka ɗauko irin su Alhaji Abdulkadir Kwankwaso, irin wannan abubuwan da suka akan wannan tsarin, yana da kyau a ce an ɗauki matsayi mai ƙarfi an ba su. In ka ɗauko su Alhaji Sani Inuwa da kowa ya sha, to irin wannan su ya kamata a ce an ɗauki matsayi mai
To amma ana ganin a Kwankwasiyar ma kun fara ɓata rawarku da tsalle, duba da akwai waɗanda sun yi hidima kuma sun fara yin abun a zo a gani, amma kun fara sutale su.
Ina so in tabbatar ma dukkan wani wanda kaga su tale shi to ya cancanta ne. Mu zaman lafiya muke so, saboda haka duk mutumin da zai kawo mana wani abu a jihar Kano, in Allah ya so sai muke addu'a dukkan wani wanda zai ba mu Allah kan wannan tsarin, Allah kai mana maganin sa. Kuma wannan mai so in amfani da wannan dama, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kamar yadda ake wannan shari'a, ya kamata kamar yadda ka ɗauko ana taimakawa al'umma, ana ba su abinci, ana ba su shanu, ana ba su abubuwa daban, asibitin Hasiya Bayero an gyara shi, gari duk inda ka shiga yanzu haske ya samu a jihar Kano, to ka zo ka ci gaba da wannan aikace aikace da kake a jihar Kano, domin duk wannan nasara ce wanda yake duk wanda ke jihar Kano yau rabon da a ce yau gashi ruwan sha ya samu a jihar Kano yau shekara 8 kenan tun lokacin Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Yau gashi a jihar Kano duk inda ka shiga ruwa ya samu, ka duba asibitin da ake gyara, ka duba titin wuju-wuju. Saboda ka wannan abubuwan nasara ne, kar ka manta fa har yanzu magana da ake ciki kwana 100 daga nan ake wannan magana. Kuma wannan abubuwan da Injiniya Abba Kabir Yusuf yayi, akwai mutanen da suka zo suka shekara 8 a jihar Kano ba su irin wannan abubuwan ba.